Jihar Sokoto na ɗaya daga cikin tsofaffin jihohin yankin Arewa maso yamma da ta kwashe tsawon shekaru ba tare da wata kafar watsa labarai mai zaman kanta ba. Baya ga Rima Rediyo mallakar gwamnatin jihar ko NTA mallakar gwamnatin tarayya. Zuwan kafafen yaɗa labarai masu zaman kansu wanda ya taimaka matuƙa wajen baiwa jama'a damar faɗa albarkacin bakinsu, musamman abubuwan da ke ci musu tuwo a ƙwarya, don samun agajin hukumomin da abin ya shafa. Abin da ya zama dalilin nan ne mijin ta bakin wani matashi mai bibiyar gidajen rediyo a jihar, Malam Hassan Muhammad Binanci, musamman masu zaman kansu, koya yake kallon gudunmuwar da irin waɗannan gidajen rediyo suke bayarwa.
Na farko, an samu 'yancin faɗin albarkacin baki, domin a da kafofin yaɗa labaran da muke da su na gwamnati ne waɗanda ba a samun yadda za ka yi ma gwamnati hannunka mai sanda. Na biyu kuma, a shigo kafafen yaɗa labarai, matasanmu sun samu ayyukan yi. Domin da yawa wasu sukan ƙare karatu babu aikin yi, amma yanzu shigo su an samu matasanmu da dama sun samu ayyukan yi. Na uku kuma, ƙalubalen da nake kallo shine akwai buƙatar cewa kafofin yaɗa labaran da suka fito, to akwai buƙatar duba haƙoƙin ma'aikatansu da biyan haƙoƙinsu a kan lokaci.
A nasa ɓangare, tsohon janar manajan gidan rediyon Rima mallakar gwamnatin jihar Sokoto, Alhaji Sambo Bello Danchadi, ya bayyana cewa samuwar gidajen rediyo masu zaman kansu ya ba talakawa 'yancin faɗar ra'ayi ko gwamnati ba ta so.
Lokacin da Allah ya ƙaddari an ka samu kafafen watsa labarai masu zaman kansu waɗanda ba na gwamnati ba, to kaga daga wannan lokaci an ka fara samun munduwa biyu. A je abin da kafafen labarai na gwamnati sun ka faɗi, kuma a ji abin da sauran waɗanda ba na gwamnati ba su ma za su iya faɗi. Wannan hakikanin gaskiya ya ƙara ba talaka dama ta shi faɗi ra'ayi na yi ko da ko gwamnati ba ta so.
Haka ma ya jawo hankalin masu kafafen yaɗa labarai masu zaman kansu da su daina duban riba ido rufe. Ya ƙara da cewa ya zama wajibi gidajen rediyo masu zaman kansu su rinƙa shirya kwasa-kwasan ilmantar da ma'aikatansu domin sanin makamar aiki.
Zumuɗin nan da kace da sha'awar a ji su, gaskiya ai ba gidajen rediyo kaɗai adda irin wannan matsala ba, hatta jaridu akwai masu ɗaukan ma'aikaci amma ba su biya ne albashi, sai dai shi yi fafutuka in ya aika musu labari cikin nan shi ma zai samu abin da ya ci. Wannan kuma ya ƙara ƙwarin gwiwa hatta ma'aikatan gidan rediyon na gwamnati, ko su faɗi gaskiya ko a faɗi wani wuri abin da aka gudun ajiya ajiya. Don haka in ka diba hatta wa gwamnati yanzu ta jihar Sokoto, watakila ba taɓa samun lokacin da gwamnati ta samu. Kaga wannan ba ƙaramin tasiri gare shi ba, musamman ga dimokuraɗiyya da siyasa ta ƙasa, domin babban abin da an muhimmi ga ɗan adam a bashi 'yanci na kai ne. To haƙiƙanin gaskiya samun waɗannan kafafen labarai ya ƙara samar da 'yanci ga 'yan ƙasa.
Da yake bayyana tasirin samuwar gidajen rediyo masu zaman kansu, ƙwararren masani kan aikin jarida da koyar da shi da ke makarantar fasaha da ƙere-ƙere ta Ali Umaru Shinkafi da ke Sokoto, Malam Yusuf Mamman, ya bayyana cewa samuwar gidajen rediyo masu zaman kansu ya samar da labarai ingantattu yadda ya kamata, saɓanin a baya a ra'ayoyin gwamnati kawai ake sauraro.
Amma yanzu kana da zaɓi, saboda akwai irin gidajen rediyo da talabishin da yawa wanda za ka tafi ka je ka yi aiki kamar yadda kake buƙata. A wancan lokacin za ka ga cewa samar da labarai kamar yadda ya kamata babu shi kamar wannan lokacin.
Samuwar gidan rediyo masu zaman kansu a jihar Sokoto a wannan lokaci na mulkin dimokuraɗiyya.
Ƙarshen rahoton kenan. Umar Bandi Ƙofar Kware, Haske TV, daga Sokoto a tarayyar Najeriya.